Sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda gwamnatin Nijar ɗin ta dai dakatar da fitar da dabbobin nata zuwa ƙasar ta Najeriya. Ba iya ƙasar ta Najeriya ba, duk da sauran ƙasashen ƙetare da masu sayar da dabbobi a Nijar suke iya kaiwa. Gwamnatin Nijar dai ta haramta fitar da dabbobin, inda ta bayyana kan cewa tana buƙatar dabbobin ne dai su wadata a cikin gida domin 'yan ƙasa su samu damar saya domin gudanar da layya, domin samun laya da kuma dacewar rahamar Ubangiji. Sai dai kuma hakan dai ya yi tasiri sosai akan ƙasar ta Najeriya, domin fa a iya gefen dabbobi ma kaɗai Nijar ta fara gigita ƙasar ta Najeriya, duk da dai gwamnatin Nijar ɗin ba wai ta hakan ba ne don ta jefa al'ummar Najeriya cikin matsala, a ta hakan ne domin mafita ga ƙasar ta. Yasa dai muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin. Sannan kuma masu sauraro, don Allah muna so da mu ji daga gare ku, shin kuna goyon bayan dakatar da fitar da dabbobi daga Nijar zuwa ƙasashen ƙetare ko kuma a'a, masu sauraro, ba kwa goyon bayan fitar da dabbobi zuwa ƙasashen waje? Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ce ta mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahoton, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Masu shirin gudanar da ibadar layya musamman a Najeriya sun fara bayyana fargabarsu kan tashin farashin dabbobin layya a cikin ƙasar ta Najeriya, sakamakon matakin da gwamnatin Nijar ta ɗauka na hana fitar da dabbobi zuwa ƙasashen waje, kamar yadda Giro 24 TV take karantowa. A makon da ya gabata ne dai gwamnatin ƙasar ta Nijar ta bayyana matakin haramta fitar da dabbobi zuwa ƙasashen waje. Cikin sanarwar haramcin da ministan ƙasar Abdullahi Sa'idu ya bayyana, ya ce gwamnatin ƙasar ta ɗauki matakin ne domin tabbatar da samar da wadatuwarsu a kasuwannin ƙasar a wani mataki na karya farashin dabbobin gabanin bukukuwar sallar layya. Jamhuriyar Nijar na daga cikin ƙasashen da ke kan gaba wajen samar da dabbobin layya a yankin yammacin Afirka. Dabbobi ne abu na biyu da Nijar ta fitarwa zuwa ƙetare, wanda ya kai kaso 70 cikin 100 na kayan noma da kiwo da ƙasar ke fitarwa. Haka kuma kiwon dabbobi na daga cikin manyan abubuwa da Nijar ta dogara da shi wajen samun kuɗin shiga, a cewar alƙaluman Majalisar Ɗinkin Duniya kan bayanan kasuwancin ƙasashe. Abin da ya sa masu sharhi ke ganin matakin zai yi tasiri wajen tashin farashin dabbobin layya a wasu makwabtan ƙasashe, ciki har da ƙasar ta Najeriya. Aliyu Alkasim Mai Aduwa wani ɗan kasuwa ne da ke sana'ar saro dabbobi daga jamhuriyar Nijar zuwa kasuwar Mai Aduwa da ke jihar Katsina. Ya kuma ce suna saro kusan dukkan nau'in dabbobin da ake amfani da su a layya. Da dabbobin da ake amfani da su wajen layya ana samun su da yawa daga Nijar, in ji ɗan kasuwar, wato Aliyu Alkasim Mai Aduwa. Ya ƙara da cewa dabbobin da suke samowa daga Nijar sun haɗa da raguna, tumaki, awaki, shanu da kuma raƙuma. Jamhuriyar Nijar, wadda ke yankin Sahara, ita ce kan gaba wajen fitar da dabbobi zuwa Najeriya da kuma Cote d'Ivoire. Sai kuma ga gwamnatin ta sanar da dokar haramcin fitar da dabbobin. Alƙalumar cinikayyar ƙasashe na Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna cewa a shekara ta 2023 kawai Nijar ta fitar da dabbobin da suka kai na dala miliyan 3.93 zuwa ƙasar ta Najeriya kacal, wato na dala fa miliyan 3. Ministan kasuwancin ƙasar ya ce gwamnati ta umarci jami'an tsaro su ɗau matakan da suka dace a kai da kuma hukunta duk wanda ya saba wa sabuwar dokar da gwamnatin ta kafa na haramcin fitar da dabbobi zuwa ƙasashen ƙetare. Tuni da 'yan kasuwa a Najeriya suka fara kokawa kan matakin, suna masu cewa kan zai ƙara tsadar dabbobin a cikin ƙasar a daidai lokacin da ake tunkarar sallar layya. Su ma 'yan Najeriya da dama sun koka game da wannan mataki na gwamnatin Nijar, inda suke fargabar samun mummunan tashin farashin dabbobi gabanin sallar layya. Aliyu Alkasim Mai Aduwa, mai sana'ar sayar da dabbobi a kasuwar Mai Aduwa da ke jihar Katsina, wanda kuma yake saro dabbobi daga jamhuriyar Nijar, ya shaidawa mana manema labarai cewa tuni sun fara ganin tasirin matakin a cikin kasuwanninsu, yadda farashin ya fara tashin goron zabi. Yanzu haka matakin ya fara aiki, domin kuwa mun je amma ba a bari mun sayo dabbobi ba. Akwai wasu da suka siyo, amma da suka taho a jami'an tsaro suka tsare su, suka ƙwace dabbobin, kamar yadda ya shaida gidan jaridar BBC Giro 24 TV ke karantowa. Ɗan kasuwar ya ce a yanzu haka farashin dabbobi tuni ya tashin goron zabi a Najeriya. Ya ce kuma na tabbata matakin da Nijar ɗin ta ɗauka ne ya janyo haka, domin yanzu mako guda ta ayyana matakin amma tuni farashin ya sauya, in ji shi. Ya ce a baya Dabbar da ake sayarwa naira 200,000 yanzu za ta iya kaiwa naira 250,000 ko fiye. Haka ta 300,000 za ta iya kaiwa 400,000, in ji shi. Dangane da yawan dabbobi a kasuwanni, ɗan kasuwar ya ce tuni aka fara ganin ragowar dabbobi a wasu kasuwannin dabbobi a cikin ƙasar ta Najeriya, domin fa an fara ganin ragowar dabbobin sakamakon yadda aka hana shigo da dabbobin. Hatta dabbobin da ke shigowa kasuwanni an samu ragowar su sakamakon wannan mataki, saboda mutane ba sa saro dabbobi daga Nijar, in ji shi. A nasu ɓangare su ma mahukunta da ke sana'ar yanka dabbobi domin sayar da nama a kasuwa sun ce tuni matakin ya fara ya ma shafe su. Isa Sadau, mai sana'ar sayar da nama a kasuwannin Shuwarin da ke jihar Jigawa, ya ce matakin ya sa farashin dabbobi da yake yankawa ya tashi, lamarin da ya sa shi ma dole ya ƙara farashin naman da yake sayarwa. Ce dole ta sa sai ka ƙara farashi, wanda kuma zai sa mutane su riga kokawa. Amma ya za yi ka yi dole idan kana so ka rufa wa kanka asiri, kada ka kare, kada jarin ka kare, dole dai za ka ci gaba tafiya da zamani, kuma dole ka ci gaba tafiya da lokaci. Dole kai ma za ka yi haƙuri ka ƙara jari, kuma kazalika dole kai ma za ka yi haƙuri ka ƙara farashi, duk da al'umma da dama suna ta kokawa. Ita kasuwar Shuwarin ana tara mata dabbobi daga manyan kasuwanni da kuma ƙauyukan da ke kewayenta, amma kaso mafi yawa na dabbobin an fi kawo su ne daga manyan kasuwanni, in ji shi. Ya ƙara da cewa sakamakon matakin yanzu an samu ragowar dabbobi da ake kawo su kasuwar, saboda 'yan kasuwa ba sa iya siyo raguna da kuma dabbobi daga Nijar domin kawo su cikin kasuwanni, wanda kuma hakan ba ƙaramin tasiri yake yi ba. Halin da ake ciki dai, wasu masu makaran kansu a can ƙasar ta Nijar sun fara bayyana irin nasu ra'ayin akan wannan mataki, inda suke ganin cewa wannan mataki ba za ta iya shafar su, domin za ta sa farashin dabbobi ya kare wanda bai taɓa yi ba sakamakon dillalai. Su ma akwai waɗanda ba su da imani, waɗanda kawai su jira suke a shiga matsala. Domin maimakon yadda aka hana fitar da dabbobin, kamata a tsaya a daidaita farashi yadda da mai sayarwa da mai saya babu wanda zai yi kuka. To amma kamar an samu dama ne na walakanta masu sayar dabbobi. Sai dai kuma suna bayyana kan cewa tabbas fa wannan doka ta dace, kuma kazalika wannan doka dama tun asali ita ya kamata a bi, kuma ita ya kamata a ɗauka. Ta yaya za a ce gida bai ƙoshi ba za a ɗauka kai waje? Amma matuƙar wannan gwamnati da ta sanya wannan doka ta san me take yi, domin hakan zai sa dabbobi su wadatu a gida, yadda kowane ɗan ƙasa mai dama zai samu damar gudanar da layya domin samun rahamar Ubangiji. Amma matuƙar aka ce ana kwashe su ana fitowa da su ƙetare, to fa tabbas masaya suna shan tsada, kuma kazalika suna shan abubuwan da ba su dace ba. Kowa dai da irin nashi ra'ayin da yake bayyanawa. Kuma dai masu sauraro, gare ku muke a ƙarƙashin wannan rahoto a wannan tasha mai suna Gido 24 TV, kamar da Gido ke gabatar muku. Muna so mu ji irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment akan haramcin fitar da dabbobi.